Ƙarfe 8 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 7 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa, aka lalabo akan mitoci 26.
Abdullahi Isa.
Jama'a, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A Najeriya, akalla mutane bakwai ne suka rasa rayukansu biyo bayan taka nakiya da motar su ta yi a babbar hanyar nan tsakanin Magami Dan Sadau a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Za ku ji cewa kuma a Najeriya da yanzu haka jama'a na ci gaba da bayyana farin cikin su biyo bayan nasarar ƙungiyar ƙwallon kafa wacce ta tsallaka zuwa zagaye na 'yan 16 bayan doke Tunisia da ci 3-2. A Cote d'Ivoire kuma, jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo ta kauracewa zaɓen majalisu da ya gudana a jiya a wannan ƙasa, yayin da a yau ne ake gudanar da zaɓen 'yan majalisa a Myanmar, zaɓen da ƙasashen duniya suka yi ta suka a kai ganin ikon kama karya daga majalisar sojin ƙasar. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da tarayyar Najeriya, inda akalla mutane bakwai ne suka mutu a jiya lokacin da motar su ta taka nakiya akan babbar hanyar Magamin Dan Sadau a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Titin Magamin Dan Sadau ana ɗaukar sa a matsayin ɗaya daga cikin manyan hanyoyi mafi hatsari a wannan yankin, wanda galibi yake buƙatar rakiyar sojoji da zarar matafiya suka ɗau wannan hanya. Gwamnatin jihar Kwara ta tura mana dai Najeriya, inda gwamnatin jihar Kwara ta tura ma'aikatan gandun daji don kare dazuzzukan ta bayan makonni da aka kwashe ana sace mutane da kuma kai hare-hare da makamai a sassan daban-daban na wannan jihar. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamna, Rafiu Ajakayi, ne ya ce kimanin masu tsaron gandun dajin dai 1000 ne aka tura kuma suka kammala horonsu, wanda a jiya Asabar ne aka gudanar da wannan biki, wanda ya samu halartar manyan jami'an tsaro na wannan ƙasar da jami'an gwamnati waɗanda suka kasance a wannan wuri. Yanzu haka dai jama'a sun zira ido domin ganin me zai biyo bayan wannan mataki na tura waɗannan ma'aikata dazukan na yankin Kwara, wanda ya kasance ɗaya daga cikin mafi muni a wannan yankin. Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta samu tsallaka mataki na gaba a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa Afirka da ke gudana a Morocco a wasar da Najeriya ta yi da Tunisia, inda Osimhen ne ya zira ƙwallon farko a ragar Tunisia shi kaɗan kafin hutun rabin lokaci, kuma suka ci ƙwallaye uku kafin su tsira daga fafata da suka yi da Tunisia da ci 3-2, nasarar da ta baiwa Najeriya damar tsallaka zuwa mataki na zagaye ko na 'yan 16 kenan. Baya ga Masar wacce ta samu wannan matsayi, tuni dai Senegal ta yi kunnen doki da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo 1-1. Wannan nasarar na baiwa 'yan Najeriya damar sa ran ganin sun kai wani mataki, wataƙila ma haka kai ga lashe wannan kofin. Hukumin Nijar sun mayar da martani mai zafi biyo bayan kalaman Faransa kan al'amarin da ya shafi makamashin uranium da hukumin suka kwashe daga yankin Somayar da ke arewacin wannan ƙasa. A jiya Asabar ne ministocin ma'adinai da shari'a na Nijar suka yi magana tare da watsi da zargin satar makamashi da ake danganta su kamar yadda Faransa ta sanar da babban murya, suna masu tabbatar da cewa wannan makamashi na Nijar ne. An gudanar da wannan taron manema labarai mako guda bayan da hukumin shari'a na Faransa suka sanar da kaddamar da wani bincike kan batun sata da suka ce wanda aka tsara da nufin biyan bukatun wata ƙasar waje. Tun bayan jin mulkin shekarar 2023 a watan Yuli, makamashin na uranium ya kasance a tsakiyar takaddama tsakanin kamfanin Orano mallakar Faransa da ƙasar ta Nijar.
RFI.
A Cote d'Ivoire, jam'iyyar tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo ta kauracewa zaɓen 'yan majalisu da ya gudana a jiya a ƙasar, zaɓen da ake kyautata jam'iyyar shugaba Alassane Ouattara sai za ta lashe shi, duk da kasancewar ɗaya daga cikin manyan jam'iyyun siyasa ɓangaren adawa a wannan tafiya. Duk da cewa ya kawo ƙarshen wa'adinsa na mulki, shugaba mai ci Alassane Ouattara a baya ya sake neman wani wa'adi a zaɓen da ya gabata, ya kuma lashe zaɓen, wanda hukumar zaɓe da farkon tafiya ta soke takarar wasu 'yan adawa da suka hada da tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo. Ganin rashin shiga takarar jam'iyyar APP ta tsohon shugaban ƙasar, mutane da dama ne a wannan ƙasa suka ƙaurace ma zaɓen na jiya. Somaliya da Tarayyar Afirka sun mayar da kakkausar suka bayan da Isra'ila ta ba da goyon bayanta da kuma ganin yankin Somaliland ya kasance yanki mai cin gashin kansa.
Somaliland ta ayyana 'yancin kai daga Somalia a shekarar 1991 kuma ta himmatu wajen neman amincewar ƙasashen duniya tsawon shekaru da dama, inda shugabanta Abdurrahman Muhammad Abdullahi ya sanya shi a matsayin babban fifiko tun lokacin da ya hau karagar mulki. A ranar Juma'a ne Isra'ila ta sanar da cewa tana goyon bayan samar da ƙasar Somaliland mai cin gashin kanta, goyon bayan da a cewar hukumin Somaliya kan iya haifar da tashin hankali ga baki ɗaya ga wannan yanki. Yayin da Rasha ta sake kai wani babban hari kan Ukraine a yau Lahadi ne Volodymyr Zelensky, shugaban na Ukraine, zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a Florida don tattaunawa da shi kan yarjejeniyar Amurka wacce ta ƙunshi shawarwari 20 da za su taimaka wajen cimma zaman lafiya. Kafin ganawarsa da Trump, shugaban na Ukraine ya gana da hukumi na yankin Turai a Canada.